Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu da za mu fara a wannan tasha tamu ta Hausa Novel TV. Wannan shirin kuwa shine hikayoyi. In Allah ya yarda zan samu lokaci a irin rana makamancin rana irin ta yau, ranar Alhamis, za mu dinga kawo muku hikayoyi na da can da kuma tatsuniyoyi daga cikin littattafan tarihi. To a yau dai ina ɗauke da hikayen sarkin birnin Hunan da aljannu, wanda Sadiq Tukur Gwarzo ya rubuto. Ya ce, daga cikin tsoffin hikayoyin da suka shahara a birnin Sin ɗaruruwan shekaru da suka gabata, wannan hikaya na sahun gaba. Aka ce a wani zamani da ya shuɗe, an yi wani babban birni mai suna Hunan. A wani lokaci kuma sai ya kasance an yi wani attajirin sarki a garin wanda ya tara mamakon dukiya a baitulmalinsa, har ya kasance ya taskance sundukai na zinariya kimanin 600,000 a cikin wannan taska. Wannan ne yasa ya ga buƙatuwar samo mutum mai amana don danƙa masa gadin wannan taska. Akan haka sai ya baiwa wani amintaccen bafadansa maƙullin taskar, ya shaida masa cewa ya danƙa tsaron dukiyar duk da ke ciki a hannunsa, baya son ko allura ta ɓata. A kullum wannan ma'aji yana baro gida da dare ya zo ya kwana, da safe ya koma gida. Kullum haka, kullum haka yake. Ran nan ya baro gida kenan sai hadari ya haɗu a gari, kafin ka ce haka ruwa ya kece maimakon yawa. Ruwa ya kece mai matuƙar yawa. Tilas ma'ajin taskar ya nemi mafaka a wata rumfa tsohuwa da niyyar da zarar ruwa ya ɗauke sai ya ƙarasa wajen aikinsa. Abu dai kamar wasa, a wannan dare sai da aka kwana ana ruwa, hakan na nufin ma'aji a rumfar da ya fake ya kwana, saɓanin a taskar sarki. Ai kuwa bayan ɗaukewar ruwa ya runtuma zuwa taska, sai dai ga mamakinsa yana zuwa sai ya tarar da ita a washe babu ko allura. Wannan abu ya yi matuƙar sanya shi jimami, ya rasa inda zai yi da kansa, ya yi dube-duben duk da zai yi tare da tambayar maƙwabta, amma sam bai samu wani abu mai daɗi ba. A ƙarshe dai ya yanke shawarar tafiya don sanar da sarki wannan mummunan labari. Da zuwansa fada ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa, sannan ya kwashe labari ya faɗa wa sarki. Sarki ya ce sun bai gamsu ba, ƙarewa ma sai ya sa fadawa su tuhume shi. Ya ce a wurinsa wannan ai barkwanci ne, abu dai kamar wasa. Fadawa suka ringa nakaɗa wa ma'aji azaba, amma bai canza maganarsa ba. Sarki ya sa aka je taska aka gano yadda ma'aji ya faɗa haka nan take. Da sarki ya ga ana neman hallaka ma'aji ba tare da samun wata makama ko kuma magana mai ƙwari ba, sai ya ce a dakata. Ya ce wa ma'aji ya ba shi lokaci da zummar ya je duk inda wannan dukiya take ya maido da ita ko kuma a maimakon ransa. Ma'aji ya taso daga wurin sarki a gajiye, tinkis tinkis, yana tafiya kamar wani mashayi saboda azabar da aka gana masa. A zuciyarsa ko yana ta saƙa yadda zai yi da rayuwarsa. Kwatsam sai ga wani makaho ya bangaje shi. Ma'aji cikin fushi ya dubi makaho zai daka masa tsawa saboda bangajin da ya masa, amma dubawa da zai yi sai ya fahimci ai makaho ne, don haka bai ce uffan ba, ya cije baki kurum ya yi gaba. Makahon ya juyo yana daddogarawa da sandarsa, yana kai hannu da zummar kamo tufafin wanda ya bangaza, yana cewa, "Yi haƙuri malam, ku ne ke ganin mu ba mu ke ganin ku ba." Ma'aji ya ce, "To babu laifi, amma dai zai fi kyau ka rinƙa yawo da ɗan jagora. Ka san halin mutanen yau da zafin zuciya, idan wani ka bangaza haka yana iya kwaɓe ka da mari." Makaho ya ce, "Ƙwarai kam, mutanen yau sai haƙuri, sai dai na karanci wani abu a tattare da kai, don haka idan kana so matso kusa na taimake ka." Ma'aji ya ce, "Me ka karanta, kuma wanne irin taimako za ka yi mini?" Yana mai matsawa kusa da makaho. Makaho ya dafa kafaɗan ma'aji a daidai sa'ad da ya zo dab da shi, sannan ya ce, "Ni da ka gani nan makaho ne mai karantar abin da ke zukatan mutane, kuma a yanzu na fahimci cewa matsalar kuɗi ce ta ɗugunzuma ka." Ma'aji ya ce, "Tabbas haka nan ne." Daga nan ya zayyana masa labarinsa duka. Makaho ya ce, "To biyo ni idan kana iyawa, da sannu za ka gani da idonka." Daga nan suka fara tafiya. Ma'aji na gaba, makaho na biye da shi, amma makaho ke faɗin inda za a bi, shi ne ke cewa a yi gabas, yamma, kudu ko arewa. A haka har suka bar gari suka shiga ƙungurmin daji cikin manya-manyan duwatsu, suka hau kan wata hanya da take tsakankanin duwar wasu. Ba su jima ba sai ga wani katafaren bene a gabansu. Nan ma dai suka shiga cikin garin.
Ga mutane na ta harkokinsu babu mai tanka wani, gidajen garin kuwa na alfarma ne dogaye gwanin ban sha'awa. Suna cikin tafiya sai makaho ya ce wa ma'aji ya tsaya, sannan makaho ya yi nuni sandarsa zuwa ƙofar wani babban gida na alfarma ya ce, "Ka ƙwanƙwasa wannan ƙofa ka nemi taimakon mutanen gidan akan matsalarka, da yardar mai sama za ka dace da buƙatarka." Daga nan bai ƙara cewa uffan ga ma'aji ba, ya wuce gaba ya bar shi a nan. Ba tare da ɓata lokaci ba ma'aji ya matsa kusa da ƙofar gidan ya fara ƙwanƙwasa ta sannu a hankali. Ba a jima ba kuwa sai ya ji ana kici-kicin buɗe ƙofa. Wani mutumi fari dogo ne ya fito daga gidan yana sanye da tufafi kalar tufafin da fadawan sarkin Hunan ke sanyawa. Ma'aji ya kwashe duk abin da ke tafe da shi ya faɗa wa wannan mutumi. Mutumin kuwa ya ce, "Ƙwarai ka zo inda za a taimake ka, amma sai idan za ka iya jira na wasu 'yan kwanaki a cikin wannan gida." Ma'aji ya ce, "To babu matsala." Shi kenan kuwa sai suka ɗunguma zuwa cikin gidan. Ma'aji ya ci gaba da zama a wannan katafaren gida ba tare da ya nemi wani abu ya rasa ba. Ana ba shi abinci da ruwa akai-akai, amma dai an ƙi ba shi fuskar yin fira ta yadda zai samu jin wani labari daga wurin mutanen gidan. Wata rana ya samu damar zagayawa cikin gidan, sai ya samu wani lambu daga bayan gidan mai cike da itatuwa na alatu. Ya shagaltu yana zagaye wannan lambu tare da tsinkar 'ya'yan itatuwan cikinsa yana ci cikin nishaɗi. Yana cikin wannan zagaye ne sai gashi a wurin wani ƙaton keji na ƙarfe. Dubawar da zai yi a ciki sai ga sassan jikunan ɗan adam yashi a ciki, kawuna, hannaye, 'yan hanji da dai sauransu. Ma'aji ya yi saurin ɗauke kansa, ya ji gabansa na faɗuwa saboda kaɗuwarsa ga abin da ya gani. Bai yi wata wata ba ya fara waige-waigen hanyar fita domin ya gudu daga gidan. Abin da tunaninsa ya wasafa masa shine wannan gida ne da ake cin naman bil'adama, don haka zai fi kyau ya yi nasa wurin tun gabanin irin haka ta auku gare shi. Ya fara azamar fita kenan sai wani tunani ya cika zuciyarsa akan cewa idan har ya fita daga gidan nan yanzu ba shi da makoma sai mutuwa, kuma bai ci ribar bin makaho ba. Don haka wata zuciya ta gargaɗe shi da cewa gara ya mutu a wannan gida akan ya koma wa sarkin Hunan da labarin bai san inda dukiyarsa take ba. Hakan kuwa aka yi. Sai ya yi ta maza ya dake kamar bai ga komai ba, ya ci gaba da zamansa a gidan. Kashe gari wannan mutumi da ya buɗe masa ƙofa tun da farko ya fito gare shi, sannan ya ce masa lokaci ya yi, don haka idan ya shirya yana iya bin sa zuwa inda za a warware masa matsalarsa. Ma'aji ya ce a shirye yake, don haka ko ina za a je a je. Mutumin ya yi kwalliyarsa da tufafinsa na fadawa, sannan ya ɗare bisa ingarman doki ya ce wa ma'aji ya bi shi a baya. A haka suka shiga cikin gari tinkis-tinkis, babu mai kula su, su ma kuma ko ba su ce wa kowa ba, har zuwa wani katafaren gini. Mutumin ya sauko daga doki ya shiga ta tsakankanin wasu fadawa masu tufafi irin nasa su shida, ya umarci ma'aji ya biyo shi. Aka buɗe musu ƙofar gidan suka shiga, sannan suka yi tafiya kaɗan har zuwa wata babbar haraba. Daga nan sai mutumin ya tsaya cik ba tare da ya ce uffan ba, ya yi wa ma'aji nuni da wata ƙofa da nufin ya je ya buɗe ƙofar ya shiga. Ma'aji ya yi kamar yadda aka umarce shi. Buɗewar ƙofar da zai yi sai kuwa ya gan shi a wata sabuwar alƙarya. Wata ƙasaitacciyar fada ce mai ɗauke da kujeru na alfarma da kayayyakin alatu waɗanda bai taɓa ganin irinsu ba. Ga mutane da dabbobi kala-kala barbaje a ƙasa, wasu kuma suna can bisa kujeru an ci ado na alfarma. Daga can nesa kuma sai ma'aji ya hango wani mutum mai ƙwarjini da ado mafi na shauran yana zaune bisa kujerar mulki. Kai da gani ka san shine sarkin wannan masarauta. Kai tsaye ma'aji ya nufi inda yake, sannan ya zube ƙasa yana kwasar gaisuwa. A nan ne sarkin ya tambaye shi ko shine mai kula da taskar birnin Hunan. Ma'aji ya ce ƙwarai shine. Sai sarkin ya ce, "Dukiyar nan gaba ɗayan tana nan tare da mu. A haƙiƙa ba ni da wata buƙata a game da ita, amma babu yadda na iya wajen karɓar ta daga hannun wani gwamna na. Shi ne ya kwaso ta kuma ya aiko ta gare ni." Da jin haka sai ma'aji ya fashe da kuka, jikinsa na kirma ya hau afi ga sarki, har ya sanar da shi irin azabtarwar da sarkin ya masa akan ɓacewar dukiyar da kuma abin da ke jiransa idan ba a samu dukiyar ba. "Wannan abu ne mai sauƙi," in ji sarki. "Ka yi sani cewa wannan rigima ba taka ba ce, amma za mu wanke ka daga cikinta." Daga nan sarkin ya umarci a baiwa ma'aji wata zungureriyar takarda, sannan ya ce wasu sadaukai su yi masa rakiya don su ba da shaidar inda dukiyar take. A wannan karan hanyar da aka biyo don kawo ma'aji gida ta sha bamban da wanda makaho ya bi da shi. Ma'aji ya rinƙa ganin abubuwan mamaki kamar lambuna na alfarma waɗanda ko a labari bai taɓa misalinsu ba. Dabbobi masu magana, ga macizai a kan dokuna da dai sauransu. Sai dai kuma suna wuce wasu manyan tsaunuka sai sadaukan nan suka ce masa to fa iyakacinsu nan, tilas shi kaɗai zai ƙarasa garin Hunan.
Daga nan suka juya da baya suka bar shi a nan, ai kuwa babu yadda ya iya, ya kamo hanya sannu a hankali, sai gashi a birnin Hunan. Da zuwansa kuma bai zame ko ina ba sai fadar sarki. Ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa ga sarki, sannan ya labarta wa sarki abin duk da ya faru. Sarki ya yi fushi matsananci, sannan ya ce wannan ai zancen wofi ne, raini kurum ma'aji ke kawo masa. Daga nan ya ce wa fadawa a tambaye shi, sai kuwa suka yi cakansa suka fara dakumarsa za su yi sama da shi su buga. Sai ya ce a ɗaya a ɗaya, akwai takardar shaida da sarkin garin ya bayar a baiwa sarki. Sarki ya ce musu su dakata, ya karɓi takarda ya karanta. Bayan ya gama ne aka ƙara ganin ɓacin rai sosai a fuskar sarki. Sannan ya ce a sallami ma'aji ya tafi, amma kuma yana so duk yadda za a yi fadawansa su tattaro masa dukiyar tafi wadda aka kwashe yawa daga hannun mutanensa nan da kwana 3, har ma ya ba su damar hallaka duk wanda ya musu taurin kai. An yi wannan da kwana 2 aka wayi gari sarkin garin, sarkin birnin Hunan ya mutu. Matarsa kuma da ya fi so ta tashi da safe ta kanta da kwalkwal, kai ka ce ma aski ne ya aske gashinta. Wannan abu ya baiwa mutanen garin matuƙar mamaki, amma kuma da aka binciko takardar da ma'aji ya kawo sai aka fahimci inda lamarin ya dosa. Ga abin da aka rubuta a cikin wannan wasiƙar da ma'aji ya kawo. Tun sa'ad da ka hau karagar mulki muke gargaɗinka akan halinka na bushasha da tara dukiyar haram gami da ƙuntatawa mabiya. Sundukan zinariya guda 600,000 na wurinmu mun ɗauke su ne don yi maka gargaɗi bisa daina mulkin zalunci tare da shimfiɗa adalci. Don haka tilas ne kada ka azabtar da ma'ajinka akan laifin da bai aikata ba. A ƙarshe muna sanar da kai ta cewa matsawar baka saduda ba, da sannu za mu halaka ka, za kuma mu tozarta matarka da ka fi so a duniya. Mutanen garin nan su yi matuƙar bincike don gano hanyar da makaho ya bi da ma'aji wajen zuwa wannan gari da ma'aji ya je, amma ba a samu ba. Daga bisani dai labari ya zo cewa akwai masarautar sarkin aljanu a gefen wannan gari. Kuma wannan sarkin aljanu ya hana zalunci da tara dukiyar haram ga sarakuna. Don haka tilas shauran sarakunan da ke yankin suka saduda suka daina addaban mabiyansu saboda tsoron kada abin da ya samu sarkin Hunan ya auku gare su. Ana koyar da ɗalibai halayyar ɗan adam ne wajen labarta musu wannan hikaya. Mutum na iya aikata duk abin da yake so matsawar baya tsoron aukuwar wani mummunan abu a kansa. Ƙarshen wannan hikaya kenan, alhamdulillah. To wannan hikaya ta zo muku ne daga cikin wannan sabon shirin namu da muka buɗe mai taken Dandalin Hikaya, wanda za mu dinga karanto muku hikayoyi da labarai da ma tatsuniyoyi da da can wanda aka manta da su daga cikin littattafai na tarihi waɗanda aka manta da su. To kar dai ku manta kun saurari hikayar sarkin Hunan da sarkin Aljannu daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, to sai su yi ƙasa za su ga subscribe, sai su danna kan subscribe ɗin a gefe wata ƙararrawa za ta fito, ita ma ƙararrawar sai su danna kanta. Wannan ƙararrawa zai taimaka matuƙa wajen sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo na littafi. To mun bar ku lafiya, sai kun ji mu a sati mai zuwa ɗauke da wata hikayen mai ban al'ajabi ita ma makamanciyar wannan.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.